Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina mana fatan alkhairi da Allah ya ƙara sada mu da 'yan uwa musulmi na faɗin duniya a wannan rana ta Juma'a. Ina fatan Allah ya haɗa mu dukkanin alkhairansa. To insha Allahu, game da gudunmawa da muke bayarwa game da cututtuka manya, a yau kuma insha Allahu za mu ɗauki ciwon kansa. Ciwon kansa, me ake nufi da ciwon kansa? Ciwon kansa ya rabu nau'i-nau'i a cikin jikin mutum. Na farko akwai sur'anin sadai, wato breast cancer, akwai sur'anin rahim, uterine cancer, sannan kuma akwai abin da ake kira da surɗan unuqir rahim, wato cervical erosion cancer, akwai abin da ya shafi ɓangaren intestinal cancer, akwai skin cancer, sannan kuma akwai abin da ya shafi ɓangaren oral cancer, akwai throat cancer, akwai esophageal cancer, akwai cancer da yawa da yawa a cikin jikin mutum. To abin da bincike ya tabbatar na ɓangaren a sashen addinin Musulunci da kuma kimiyya ta ɓangaren Bature, wato modern medicine and Islamic medicine kenan. Akwai abin da ake kira da ɓangaren a ilimin ɗabi'a, wanda idan mutum ya shi harkar lafiya shine zai san abin da ake magana a kai. Ana samun canjawar wani ruwa da ake kira da gloomy, wanda ake kiran shi da asauda. Wannan ruwa yana samuwa ne ga wani ɗaki da ake kiran shi da spleen, wato saifa kenan. Idan aka samu gurɓacewarsa, to daga nan ne rashin daidaituwarsa da gurɓacewarsa ko kuma ƙonewarsa, daga nan akan iya samun ciwon daji har da ma ciwon kuturta. To wannan shi ne ɗan taƙaitaccen bayanin da za mu yi insha Allah. Ga wanda kuma yake fama da wannan cuta, to sai ya samu zuma lita 1, sannan sai ya samu habbatus sauda cokali 12, sai ya sami man habbatus sauda miracle, wato habba almu'jiza kenan, wato a habba seed oil kenan. Sai ya samu kamar cokali 7 ya zuba a wannan haɗi, ya samo man kwakwa cokali 7, sai ya zuba a ciki, sai ya haɗa ya kwaɓa, ya riƙa amfani da cokali 2 da safe, cokali 2 da rana, cokali 2 da daddare, musamman kafin ya ci abinci. Sannan kuma ya samu habbatus sauda cokali 10, man kwakwa cokali 10, ya haɗe guri guda, ya riƙa shafawa a inda wannan ciwon yake. To insha Allahu ana samun lafiya. Ina mana fatan alkhairi daga naku Abdulsamad Salisu Ismail Gadon Ƙaya daga cibiyar.